Akwai yiwuwar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya iya maye gurbin Wike a matsayin ministan Abuja. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kwankwaso ka iya maye gurbin Wike a matsayin ministan Abuja. Bayanai da ke fitowa daga fadar shugaban ƙasar Najeriya na nuni da cewa shugaban ƙasa Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai yi tankaɗe da rairaya a gwamnatin tasa, musamman ga masu muƙaman da ba su taɓuka abin kirki ba a tsawon lokacin da suka yi a kan kujerunsu. An rawaito cewa hakan ya biyo bayan wani rahoton sirri da shugaban ƙasar ya samu daga masu bibiya da binciken ƙwaƙwaf, inda bayanan nasu ke nuni da cewa tuni shugaban ƙasa ya shirya tsaf domin yin garan bawul, inda ake zargin ministan Abuja Wike ka iya komawa kujerar jakadancin Najeriya a ƙasar Amurka, yayin da kuma Kwankwaso ka iya zama sabon ministan na Abuja. Rahotanni ya ƙara da cewa wasu ministocin ka iya rasa kujerunsu baki ɗaya, yayin da kuma wasu ka iya samun sauyin kujera ko kuma gurin aiki. Wannan dai ya biyo baya wato bayan tattaunawa da ake ta yi a jihar Kano, inda gwamnan jihar Kano ya samu tayi daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya karɓi tayinsa na koma jam'iyyar APC. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da wani sabo da ɗumi daga tashar tamu ta ARA Digital.